Sarɗan, wato cutar da Bahaushe yake mata inkiya da cutar daji. Ala ayyi halin, shin ko addinin Musulunci ya yi magana game da wato abin da ya shafi cutar daji? Babu ko shakka, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi. Aliyu bin Abi Talib yake cewa wata rana mun tafi tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zuwa duba wani mara lafiya. Da muka je sai muka tadda mara lafiyan yana fama da wani kalan ciwo ko wani ƙurji ko kuma wani ƙari a bayan shi. Take sai Annabi ya ce ku buɗe bayan ku yanka ciwon ko ku yanka ƙarin ku fito da wato ainihin wannan ciwon. Haka kuma aka yanka aka wato ainihin fito da shi. Aliyu bin Abi Talib yake cewa ba mu bar wajen ba tare da ni da Annabi har sai da aka yanka aka ciro wannan ciwon. A nan za mu samu matashiyan cewa kenan akwai cutar daji wacce take tun a Musulunci, kuma Annabi ya ba da shawarwari guda uku. Na farko ya ce ko wato ainihin a yi aiki a cire ta idan aikin ba zai haifar da matsala ba, ko kuma wato ainihin a yanka a cire, ko kuma a ƙona. Duka waɗannan guda uku ba wanda ba a samu wanda Annabi ya ba da umarni ba kai tsaye. Haka malaman Musulunci irin su Ibn Zuhri da kuma Ibn Sina sun yi bincike mai zurfi da kuma wato ainihin rubuce-rubuce game da cutar saratan ko kuma ka ce cutar daji. Ibn Zuhri ya ba da labarin wani mutum da ya jinyarsa ɗan ƙabilar Baba, wanda ya yi fama da rashin lafiya mai nauyi da kuma wato ainihin raunin jiki da kuma wato ainihin matsalar narkewar abinci. Ya ce bayan tsawon lokaci yana jinyar wannan bawan Allah, a ƙarshe sai ya kashin wato ainihin wani abu ko wani ƙaton abu wanda girman shi ya kai girman tuffa, ma'ana aful, wanda ya ba da labarin ko kuma ya faɗi cewa wannan abin yana daga cikin mafi girman abin da wato ainihin ya bashi mamaki ko kuma ya ɗaure mai kai a tsawon lokacin da ya ɗauka yana wato ainihin jinyar marasa lafiya. Wanda likitoci a wannan zamanin ƙarƙashin binciken da suka yi game da wancan abun sai suka ce ai wato ainihin kansa ce ma wato ta hanji ta shafi wannan bawan Allah. To menene yasa Larabawa ko kuma likitocin Musulunci suka kira wannan abin da as-sartan? Suka ce dalili shine wato ainihin yana kama da ƙaguwa, domin in ka ce as-sartan da Larabci kana nufin ƙwaguwa, saboda yana fitowa da wasu ƙafafu mai kama da ƙwaguwa, haka yake. Kuma haka da Turanci ma in ka faɗi kansa haka ƙwaguwa ne yake nufi a Latin. Duka tsakanin likitocin Musulunci da likitocin wato ainihin yammaci ba a sami bambanci ba game da wato ainihin sunan abin. Sai suka ce to menene shi? Kamar yadda na faɗa a farko cewa wani ƙari ne ko kuma wani tabo ko kuma wani ciwo yake fitowa a jikin mutum daga ƙarami zuwa babba. Wannan shine ta sanadiyyar wato ainihin haɗuwar wasu ƙwayoyin halitta su haɗu ba daidai ba, ko kuma wato ainihin a sami matsalar faruwar wasu abubuwa wanda ɗan adam yake iya jawo ma kanshi. Wannan shine fassara da wato ainihin irin su Ibn Zuhri da Ibn Sina suka yi ma wato sarɓan ko cutar daji. Haka sun faɗi wato ainihin abubuwan da suke kawo shi ko dalilai da suke kawo shi. Abin ban mamaki, daga cikin maganganun da Ibn Sina ya kawo sai ya kawo as-sauda, wato ainihin baƙin garu, wani baƙin abu, wato duk abin da ya shafi baƙi to yana iya kawo cutar saratan, wanda kai tsaye ka iya cewa sigari, domin sigari in ka sha ta, taba sigari in ka sha ta, abin da take baka ko sakamakon da za ta baka shine baƙi, hayaƙi baƙi ne. To yawan shaƙa hayaƙi ko kuma wani abu da ya kama da haka to yana iya wato ainihin Kawo ma mutum cutar sarɓan. Haka shan giya, barasa, yana daga cikin abin da yake kawo wato ainihin cutar sarɓan. Sannan ko kuma wato ainihin rashin tsafta, ko kuma cin abinci ba tare da ƙa'ida ba, ko kuma damuwa mai tsanani, ko kuma wato ainihin abin da ya shafi rashin motsa jiki. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da irin su Ibn Zuhri da Ibn Sina suka lissafa. Kai hatta likitocin wannan zamani wanda suka yi bincike ƙarƙashin ɗibbu sha'abi, wato sun tabbatar da waɗannan abubuwa da na zayyana a matsayin abubuwan da suke.